Rundunar 'yan sandan jihar Kaduna ta ce mutum 80 daga cikin masu ibada da aka sace sun koma gidajensu lahiya makonni bayan aukuwar lamarin. Ministan tsaron Najeriya, Janar Christopher Musa, ya bayyana cewa shi ma yana ɗaya daga cikin waɗanda aka hari a wani yunkurin juyin mulkin da wasu sojoji suka yi a watannin baya. Rundunar sojin Najeriya ta tabbatar da mutuwar wasu dakarunta a wani babban farmakin sojoji da suka kai kan sansani ɗaya daga cikin shugabannin 'yan bindiga a jihar Zamfara. Idan mun leƙa ƙasashen ƙetare kuma, za ku ji cewa Falasɗinawa sun fara tsallaka iyakar Rafa da ke tsakanin Gaza da Masar bayan an sake buɗe ta saboda shige da ficen Falasɗinawa da kuma jigilar kayan aiki. In mun dawo za ku ji cikakkun labaran. A barkanmu da sake dawowa. Ga cikakkun labaru daga nan gidan talabijin ɗin P&B Talabijin Abuja, mai karantawa Ibrahim Shaibu. Rundunar 'yan sandan jihar Kaduna, kakakin 'yan sandan jihar DSP Mansur Hassan ya shaida wa manema labarai cewa mutanen sun tsere ne a daren da aka sace su a lokacin da 'yan bindigar ke ƙoƙarin kwashe su zuwa wani wuri. Ya ce bayan tserewarsu sun ɓuya a wasu ƙauyuka nan kusa tsawon makonni, inda suka jira har sai da suka ga 'yan gurin ba matsala kafin suka koma gida. DSP Mansur ya ce an tantance mutanen tare da kuma duba lafiyarsu, sannan daga bisani aka haɗa su da iyalansu. Ya ƙara da cewa jami'an tsaro na ci gaba da ƙoƙarin ceto sauran mutane 86 da har yanzu ke hannun masu garkuwa da mutane. Harin na Kurmin Wali ya zo ne a daidai lokacin da matsalar tsaro ke addabar Najeriya, musamman a jihohin Arewa inda ake fama da hare-haren 'yan bindiga da sace-sacen mutane da kashe su. Hukumomi sun sha bayyana cewa suna ƙara tsauraran matakan tsaro da haɗa kayi da al'umma domin daƙile irin waɗannan hare-haren. Ministan tsaron Najeriya, Janar Christopher Musa, ya bayyana cewa shi ma yana ɗaya daga cikin waɗanda aka hari a wani yunƙurin juyin mulki da wasu sojoji suka shirya a watannin baya, inda ya ce, "Lokacin da wasu sojoji suka yi yunƙurin juyin mulki a Najeriya, an shirya kama ni kuma a harbe ni idan ban ba da haɗin kayi ba." Janar Musa ya bayyana hakan ne a wata hira da wata kafan watsa labarai, inda ya tabbatar da cewa akwai shirin kashe shi a wani mataki na yunƙurin juyin mulkin. Wannan bayani ya biyo bayan tabbacin da rundunar sojin ƙasar ta bayar game da yunƙurin, wanda aka kwashe watanni ana yaɗa jita-jita a kansa. A watan Oktoba, rundunar soji ta kama sojoji 16 akan aiki da rashin ladabi da ke da dokokin aikin soja. Amma bincike ya nuna cewa wasu daga cikin waɗannan sojoji suna da hannu a shirin kifar da gwamnatin Tinubu, abin da ya saɓa wa ƙa'idojin aikin soja. Rundunar sojin Najeriya ta ce ta kashe wani babban kwamanda a ƙungiyar Boko Haram da kuma wasu 'yan bindiga da wasu 'yan ƙungiya 10 a samamen da ta kai a jihar Borno da ke arewa maso gabashin ƙasan. Cikin wata sanarwa da ta fitar, rundunar ta ce Abu Khalid shine babban kwamandan Boko Haram na biyu a dajin Sambisa. Ta ce ya taka rawa wajen kitsa hare-hare da dama da mayaƙan ƙungiyar suka kai a yanki daban-daban. Najeriya dai ta jima tana fama da matsalar hare-haren masu ikirarin jihadi, inda har abin ya kai ga an samu wasu 'yan bindiga da ke satar mutane don karɓar kuɗin fansa a ƙasar. Rundunar sojin Najeriya ta tabbatar da mutuwar wasu dakarunta a wani babban farmaki da sojojin suka kai kan sansanin ɗaya daga cikin shugabannin 'yan bindiga a jihar Zamfara, inda ta ce ta yi wa 'yan bindigar mummunar asara. Wannan na zuwa ne kwanaki kaɗan bayan harin 'yan bindiga a ƙauyen Gwadabe da ke yankin hukumar huɗu da suka haɗa da mazaje uku. Rundunar ta sojin ta tabbatar da cewa, amma bincike ya nuna cewa wasu daga cikin waɗannan sojojin suna da hannu a shirin kifar da gwamnatin Tinubu, abin da ya saɓa wa ka'idojin aikin soja. Rundunar sojin Najeriya ta ce ta kashe wani babban kwamanda a ƙungiyar Boko Haram kuma da wasu 'yan ƙungiya 10 a sansani da ta kai a jihar Borno da ke arewa maso gabashin ƙasar. Cikin wata sanarwa da ta fitar, rundunar ta ce Abu Khalid shine babban kwamandan Boko Haram na biyu a dajin Sambisa. Ta ce ta ya taka rawa wajen kitsa hare-hare da dama da mayaƙan ƙungiyar suka kai a yankin. Najeriya dai ta jima tana fama da matsalar hare-haren da suka ikirarin jihadi, inda har yanzu an 'yan bindiga da ke satar mutane da karɓan kuɗin fansa ke ci gaba.
Rundunar sojin Najeriya ta tabbatar da mutuwar wasu dakarunta a wani babban farmaki na soji suka kai akan sansani ɗaya daga cikin shugabannin 'yan bindiga a jihar Zamfara, inda ta ce ta yi wa 'yan bindigar mummunar asara. Wannan na zuwa ne kwanaki kaɗan bayan harin 'yan bindiga a ƙauyen Gwarabe da ke yankin Nahuce a ƙaramar hukumar Bagudu, inda suka kashe mutum huɗu da kuma haɗa mata da kuma haɗa namiji ɗaya. Rundunar ta ce sojojinta na Operation Fansan Yamma tare da haɗin gwiwar sauran hukumomin tsaron sun kai farmaki ne kan sansanin Gwaska kan ƙaramar hukumar Maru a ƙarshen mako, bayan samun bayanan shiri sun nuna bindiga sama da 100 akan hare-haren sojojin. Sojojin sun gamu da matsanancin juriya, lamarin da ya haifar da fafatawa mai tsawo a sansanin tare da kashe 'yan bindiga da dama da kuma rusa sansanin. Duk da cewa ba a bayyana adadin 'yan bindigar da suka mutu ba, sai dai rundunar ta ce suna nan da yawa a cibiyar da aka yi farmakin. Sai dai farmakin ya yi sanadin mutuwar wasu daga cikin sojojin, jami'an sojojin da kuma lalatawar motarsu guda ɗaya. Jihar Zamfara tana ɗaya daga cikin cibiyoyin rikicin 'yan bindiga a Najeriya, rikicin da ya yi sanadiyar mutuwar dubban mutane da rarrasa gidajensu a arewa maso yammacin arewa Najeriya. Gwamnatin tarayya ta gabatar da wasu da ake zargi da hannu a kisan gillan Yelwa ta jihar Benue a gaban kotun tarayya Abuja ranar Litinin a gaban alkali Joyce Abdulmalik. Babban lauyan tarayya kuma ministan shari'a Lateef Fagbemi ke jagorantar karan kan mutum ɗaya tare da tuhuma. Rahotanni sun nuna cewa an gurfanar da su akan laifuka 57. A baya ofishin babban lauya ya tabbatar da 'yan bindiga ya bidikar da su za a tabbatar da adalci a wannan shari'a. Gwamnatin shugaba Bola Tinubu ya jajirce wajen kare rayuka da dukiyoyin al'umma da kare lafiyansu, in ji lauyan. Ogundele ya ci gaba da cewa wannan mataki ya biyo bayan bincike mai zurfi da haɗin gwiwar hukumomi da gwamnati. A watan Yuni na 2025 wasu 'yan bindiga suka kai hari ga al'ummar Yalwa, ƙaramar hukumar Guma ta jihar Benue, inda suka kashe mutane da dama tare da tilastawa wasu ɗaruruwa barin gidajensu. Harin ya jawo zanga-zanga da suka kaɓa ƙasar gabaki ɗaya. Ƙungiyar 'yan kasuwa ta Kano Market Chairman Forum, Kachafa, ta tabbatar da aikuwar wuta gobara a kasuwar Singa da ke Kano. Wannan na ƙunshi a cikin sanarwa da ambasada Kabiru Musa Haruna ya ba da, mai maganan yawu da shugaban Kamchafa. Wanne ya fitar da shi a ranar Fabrairu 2026. Sakon da ya wallafa a shafin Facebook ya ce lamarin ya yi musu muni matuƙa tare da miƙa saƙonnin jaje da takwarorinsa 'yan kasuwa. A cewarsa, wannan mummunan labari ne da ya faru wajen ƙarfe 3 na asuba ranar Litinin a kasuwar Singa da ke cikin birnin Kano. Gobarar ta bazu cikin sauri, lamarin da ya haddasa babban asara ga 'yan kasuwa da iyalansu, inda dukiyoyi masu yawa suka salwanta kafin a samu cikakken ikon shawo kan wutar. Sanarwar ta bayyana cewa jari masu yawa sun salwanta tare da asaran kuɗaɗe da su dama, kuma ya jefa al'umma cikin alhini, musamman 'yan kasuwan da ke cikin kasuwan. Ƙungiyar ta ce ba ta da cikakken bayani kan asarar da rayuka aka samu, amma sai dai ta bayyana cewa Allah maɗaukakin sarki ya kare rayuka jama'a da mayar da alheri. Al'ummar musulmi a arewacin Najeriya sun shiga wani yanayi na alhini jimami bisa rayuwar wani shehin malami, Sheikh Khalifa Usman Kusfa, wanda aka fi kira da Sheikh Rigirigi. Rasuwar malamin ya girgiza al'umman Zaria da kewayenta, inda malami da ɗalibai da mabiya suka fara aika da saƙonnin jaje da ta'aziyya. Rahotanni sun nuna cewa Sheikh Rigirigi ya kasance ɗaya daga cikin fitattun malaman musulmi da suka shahara da salon wa'azi na musamman, wanda ya samu karɓuwa a kafafen sada zumunta. Sirikin marigayi malamin, Malam Abubakar Ɗan Yaro, ya tabbatar da rasuwar Sheikh Rigirigi ga manema labarai, inda ya bayyana cewa malamin ya rasu ne a wani asibiti da ke birnin Kaduna a ranar Lahadi 1 ga watan Fabrairu 2026. An shaida cewa ya ɗauki tsawon lokaci yana jinya a asibitin 44 da ke garin Kaduna. Gwamna Abba Yusuf ya sanya sheƙa a ranar 27 na wannan shekara. A Fabrairu, rahotanni sun tattaura muhimman naɗe-naɗe da gwamnan ya yi bayan sauya sheƙa zuwa jam'iyyar APC. Sauya shekar gwamna Abba Kabir zuwa APC ta ja wasu daga cikin masu mukamai a gwamnatinsa sun ajiye aikinsu. Ajiye mukaman nasu na da nasaba da rashin yarda su bi gwamna Abba zuwa jam'iyyar APC, musamman saboda alakar su da Rabiu Kwankwaso.
Daga cikin waɗanda suka ajiye muƙamansu akwai kwamishinoni da hadiman gwamna, inda suka zaɓi su ci gaba da zama a jam'iyyar NNPP. Haka zalika, wasu shugabannin hukumomin gwamnatin jihar Kano sun zaɓi su ajiye muƙamansu a bisa dalilin sauya shekar gwamna Abba. Sai dai jim kaɗan bayan komawarsa APC, gwamna Abba Kabir ya sanar da yin sababbin naɗe-naɗe a gwamnatinsa. Sababbin naɗe-naɗen na ƙunsa ne a cikin wata sanarwa da mai magana da yawun gwamnan, Sanusi Bature Dawakin Tofa, ya sanya a shafinsa na Facebook. Daga cikin sababbin naɗe-naɗen na gwamna akwai Honorable Abdulkadir Balarabe Kanrofi Alhajiji, wanda aka naɗa a matsayin mai bawa gwamna shawara na musamman kan harkokin jin kai da ofishin gwamna. Haka kuma an naɗa Hajiya Aisha Tamburawa a matsayin mai bawa gwamna shawara kan yaɗa kyawawan ayyukan gwamnati. Injiniya Muktar Yusuf ya samu zama shugaban hukumar Raika. Za mu leƙa ƙasashen waje. Barkan mu da dawowa. Da za mu leƙa ƙasashen waje, inda za ku ji cewa Falasɗinawa sun fara tsallaka iyakar Rafa da ke tsakanin Gaza da Masar bayan an sake buɗe ta saboda shige da ficen Falasɗinawa da kuma jigilar kayan aiki. Mashigar ta kasance a rufe kusan shekara 2 bayan da sojojin Isra'ila suka ƙwace ɓangaren yankin Gaza. Sake buɗe mashigar Rafa wani muhimmin ɓangare ne na yarjejeniya tsagaita wuta ta shugaba Trump a Gaza. Ana kiyasin cewa kusan Falasɗinawa 20,000 da suka jikkata ke buƙatar magani suna jiran fita daga Gaza don samun kulawa. Rahotannin Isra'ila sun nuna cewa marasa lafiya 50 da masu jinyar su guda biyu ne za a bari su tsallaka mashigar a kowace rana. Mashigar za ta kasance ƙarƙashin kulawar jami'an Turai da ma'aikatan Falasɗinawa na cikin gida, yayin da Isra'ila za ta gudanar da binciken tsaro daga nesa. Za mu je kuma wasannin labarai. Juventus ta tuntuɓi Everton kan Bito, amma ƙungiyar ba ta son rabuwa da ɗan wasan gaban na Gini Bissau mai shekara 28 domin yana cikin manyan 'yan wasanta maciya raga. Juventus na dab da cima yarjejeniya da Manchester City kan ɗan wasan gaba Justin Okowodu. Tottenham da Leeds United da Sunderland na sa ido kan matashin ɗan wasan gaba na Real Madrid da Brazil, Endrick, wanda ke taka leda matsayin aro. Ga alama Manchester United ba za ta iya hana ɗan wasan gaba na Ingila Marcus Rashford mai shekaru 28 ci gaba da taka leda a Barcelona ba in har Barca bata biya fan miliyan 26 ƙarƙashin yarjejeniyar karɓar aronsa ba. Sannan kuma Nottingham Forest za ta sauya ra'ayi bayan rashin nasarar samun ɗan wasan tsakiya na Inter Milan da Italiya David Frattesi mai shekara 26. To jama'a, ƙarshen labarun kenan, amma kafin mu yi sallama ga maimaitawan wasu daga cikinsu. Rundunar 'yan sandan jihar Kaduna ta ce mutum 80 daga cikin masu ibada da aka sace sun koma gidajensu lafiya makonni bayan aukuwar lamarin. Kun ji kuma cewa ministan tsaron Najeriya Janar Musa Christopher ya bayyana cewa shi ma yana ɗaya daga cikin waɗanda ake hari a wani yunkurin juyin mulkin da wasu sojoji suka shirya a watannin da ya gabata. Rundunar sojin Najeriya ta tabbatar da mutuwar wasu dakarunta a wani babban farmaki da sojoji suka kai kan sansanin ɗaya daga cikin shugabannin 'yan bindiga a jihar Zamfara. Da muka leƙa ƙasashen waje kuma, kun ji cewa Falasɗinawa sun fara tsallaka iyakar Rafa da ke tsakanin Gaza da Masar bayan an sake buɗe ta saboda shige da ficen Falasɗinawa da kuma jigilar kayan aiki. To jama'a, ƙarshen labaran kenan daga nan gidan talabijin P&B Talabijin Abuja. Nakan yi muku assalamu alaikum.